Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin na kasuwancin mu a yau. Shirin kasuwancin mu a yau shirin da ke gayyato masana musamman domin yin bita da sharhi akan maudu'in da muka ɗauko a wannan ranar da ya shafi harkar kasuwanci. Kuma kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da maudu'i da za mu yi magana wanda suka kai guda uku zuwa huɗu, wanda kuma kamar da ka sani, kowa ya san halin da ake ciki a ƙasar nan a daidai wannan lokaci. Sunana Abdulbasit Tana, kuma a daidai wannan lokacin za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin na kasuwancin a yau zai ɗora. Barka da masu kallon mu cikin shirin na kasuwancin mu a yau. Kamar da muka sani, yau ma na tare da babban bako wanda yakan kasance da mu da dama a cikin wannan shirin domin yin bita da sharhi akan duk wani lamura da ya shafi kasuwanci. Kuma ba kowa ba ne face Comrade Sa'id Sambo Kaftan, wanda tare da shi ne za mu yi magana akan wannan lamurka. Comrade, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da zuwa aiki, ya sanyi?
Wallahi alhamdulillah.
Ya dawo ne.
Ya yanayi na ƙasa kuma yanzu da kowa ka san yanzu kowa hankalin shi fa a tashe yake.
Wallahi babu nutsuwa mutane jikin mutanen ƙasar nan, da yake yau 15 ga wata sun ce za su koma kotu. Za mu ga halin da kuma za ta kaya.
Gaskiya, saboda kowa ya ƙagara ya ji an kai matsaya ga wannan lamarin saboda
Gaga shi wancan kotun kotu ne na Allah isa suke cewa.
Duk hukuncin da suka yanke ya
Ya
To gaskiya ne. To kuma yanzu yau za mu duba lamarin da ya shafi sana'ar fawa, da kuma mu zo mu duba irin koma bayan da ake samu akan kasuwanci, musamman a yankin nahiyar arewa da ma faɗin ƙasar nan da ake ci gaba da tafka asara, musamman 'yan kasuwa da dama. Sai kuma mu yi magana akan maganar kuɗi, yadda tana ɗaya daga cikin maganganun da mutane na ƙasa ke ci gaba da faɗin albarkacin bakinsu da kuma Allah ya wadai da halin da aka shiga. Sai mu magana akan wato su kansu masu sana'ar POS da ke ci gaba da cin karensu ba babbaka. To idan muka duba, ka san ita kanta sana'ar fawa sana'a ce da take da ɗimbin tarihi, wanda idan muka duba tun zamanin annabawa wannan sana'a tana ɗaya daga cikin sananniyar sana'a. Kuma sai dai mutane idan suka ji an ce fawa, to ba fa iya wai sai da nama ba ne kawai, abu ne da ya shafi a ɓangarori da dama. Za a ga wani shi fata yake siyarwa, wani za a ga naman yake siyarwa, wani kuma kayan ciki. Za a ga wani shi kuma idan ya sayi naman sai ya mai da shi kilishi, wani kuma za a ga ƙaho yake siyarwa, wani za a ga ma kofatan suke siyarwa, wanda za a ga abubuwa da dama. Wasu kuma iyakan kawai suke siya su je su gasa su sayar. To idan muka duba wannan sana'a ta fawa, ga tana da faɗi kamar yadda muka yi ma masu kallo bayani yanzu. To sai dai ana ganin cewa sana'ar a kwana-kwanan nan kamar a masu kallo za su san wani hali ake ciki ma a daidai wannan lokaci da 'yan Najeriya kowa ke ci gaba da koke-koken irin lamururkan nan da muke fuskanta, duk da cewa ana tunkarar wato babban zaɓe na shugaban ƙasa wanda a cikin 'yan kwanaki kalilan cikin watannin ne za a gudanar da zaɓe. To me za ka iya cewa game da wannan sana'a ta fawa a daidai wannan lokaci?
To gaskiya alhamdulillah, gaskiya ita sana'ar fawa sana'a ce mai albarka, wanda kusan kaman in ka je ƙasashen Turawa ma ka ganda suke fawa sai ka ce a to ashe abin kowa ne, saboda kowa na hulɗa da abin da ya shafi nama. Ita kanta saniya, Allah ya wa saniya albarka, kamar da ka ɗauko a shimfiɗan maganganunka. Ita saniya daga kan ita kanta har kashinta sana'a ce ta wasu, ba abin da ake zubarwa a cikinta ita kanta saniya. So lokacin da aka shi mahauci, kamar wasu ɓangare na arewacin Najeriya suna cewa barunje, kamar ɓangaren Sokoto suka kira su da irin wannan su, amma fawa ne ko mahauta ne, ya fi kowane Bahaushe ya fi sanin cewa wannan shine sunan su. To shi sana'ar fawa wani sana'a ne da yake da albarka, wanda kamar da kai faɗa shimfiɗanka, zaka ga kowa da ɓangaren da yake taɓawa a ciki: ɓangaren fata, ɓangaren kai da ƙafa, ɓangaren kayan ciki, ɓangaren shi naman kansa, ɓangaren ƙahon saniya da ƙashin, har kuma kashin saniya. Duka kowanne in aka zo kowa da ita inda yake wannan. To matsalar da ake samu a wannan sana'a ita ce sana'a ce wanda take da hatsarin gaske, take da kuma Tana da daɗi, tana da hatsari, wanda kuma tun a baya inda a ce gwamnatin Najeriya ta shigo cikin harkan fawa, ta tallafa wa mahauta ta wajen taimaka musu wajen ƙara, na ce mahauta, alaƙan yaɗu da Fulani da mahautan, saboda Fulani su suke kiwon waɗannan dabbobin, sannan kuma mahauta kuma su ne suke sarrafa wannan abin ya kai ga dukkan mutane kuma sun samu. So da a ce gwamnati tana taimakawa waɗannan Fulanin tun farko, a ce yadda aka zamanantar da a ta aihuwan dabbobin ma, yanzu akwai da zamani ake daga a ta irin kalan dabban da ake so a haifa ma, akwai hanyoyin da ake bi yanzu a yi. Sannan kuma yadda abin za su yawaita, yadda su mahautan zai dinga zuwa musu da sauƙi dabba. To amma inda gizo yake saka yanzu, kamar da yake bayani, shine saniya ce za a ce guda ɗaya, za a ce naira miliyan guda ɗaya ko kuma 800,000 ko 700 ko 500. Mahauci guda ɗaya ya siyo ya kawo kasuwa. Sana'a ce take da hatsarin da ya maka cewa za a sa mata wuka a yanka wannan saniya. Idan aka sa wuka aka yanka saniya na, an yanka wannan miliyan guda ɗin ko kuma 500,000 ko 700 ko 800, ya riga da ya yanku. In asara aka yi ya zama asara, in riba aka yi. Wato a nan ne zaka ga hikima da basira da Allah ya ba wa su wa'annan mahauta, wanda za a ga miliyan guda an yanka shi, amma mai fata zai ɗauka, mai kayan ciki zai ɗauka, mai tsagi zai za a iya tsaga ta gida huɗu. Kowanne za a iya tsagi tsagi hudun nan da ake nufi shine cinyoyin baya guda biyu da kuma haƙarƙari da kafafuwan gaba an tsaga, wani zai ɗauki ɗaya, wani ɗauki biyu, sannan har a kai teburin da wanda zai dinga yanka kilo kilo, wannan kuma zai ɗauki hanji, sannan a kai ga sarrafawa, masu gasawa, masu yin miya da shi. Kowanne an kasa wannan kuɗin, an kasa shi kaca-kaca, kuma ana so a dawo da wannan kuɗin, sannan ko bayan an dawo da shi, sannan kuma a samu riba a ciki. To saboda haka a wannan kalubalen da mahauta suke faɗa da suke faɗa ciki, sannan kuma suna ba da gudumawa na gaske, babu ranar da ba a amfani da nama a ƙasar. Abin da yasa na kawo gwamnati a cikin farko, da a ƙasan yadda muke da ƙoƙarin wajen irin sana'o'i haka, zai zamanto cewa kusan nama bai fi ƙarfin kowa a ƙasan ba, inda a ce gwamnati ta shigo ta taimaka wasu, ta kawo irin kiwon zamani da ake wa Fulani su, madadin a ce saniyar da kai naira miliyan guda ana sayan samun ta a miliyan a ɗari 500,000, wanda kai 500 ana samun ta kamar a 250,000. To kaga naman zai kai kowa zai iya siya, saboda bai yi tsada ba, an providing dabbobin sun yawaita ko ina, mahautan suna samu cikin sauƙi kuma za su sayar da kayan cikin sauƙi. To amma yanzu ga misali in ka je ka ga yanayin da kayan yake zuwa musu da tsada, dabbobin suke zuwa musu a wahale da tsada, to yakan kai matsayin da kayan ba kowa ke iya taba naman ba, saboda tsadan da yake zuwa da shi. Talakawa ba sa iya amfani da naman yanzu saboda tsadan da naman yake da shi. So saboda haka abin da yake da ban sha'awa a cikin sana'an shine irin yanda in ka shiga cikin sana'a zaka ga yadda suke tafiyar da harkokinsu na fawa, sannan kuma inda ake samun nasara ya zama da shi ne da ganin 'ya'yansu sun yi jami'o'i, daga suna zuwa makarantu, sun samu ci gaba sosai a ƙarƙashin wannan fawa, duk da gwamnati bata shigo aka zamanantar da abu, sannan kuma manyan mahautan ba su zamanantar da harkan, wasu kaɗan da ciki sun yi. Dan domin yanzu ka ɗauka kamar kilishi daga cikin harkan fawa, kilishi mun ɗauke ta kamar wani sana'a ce ta gargajiya wanda za a ganta a daro, wani ya ɗauka, wani a takarda yana yawo da shi, a ɗan yayyanka maka a wannan. So amma kai ta Sokoto haka, akwai wasu kilishin da suke zuwa ta Sokoto, zaka gan su a cikin leda, an packaging nasu, an yi su gwanin sha'awa, ko shugaban ƙasa ne na ko ina zai iya amfani da shi. To kaga a ce wannan yadda suka yi na Sokoton nan, da a ce duk mahauta a ƙasan an shigo an zamanantar da kasuwa, naman zai zaga ko ina a duniya, sai a samu ci gaba. Kuma wanda aka mai da shi na gargajiya, ko a sashi a cikin glass, ko a ɗauka a daro ana yawo da shi, ba zai zama wannan, ba zai zama ci gaba bane, tunda zamani ya riga ya canja, dole su masu zamanantar da nasu.
Musamman ma idan muka duba ita kanta fata, kaga akan yi takalma, akan yi jakukuna da ma sauran abubuwa da ita. To sai muke kaman a wannan karnin ko kuma a wannan lokacin kaman ba a cika amfani da fata yin wajen sarrafa irin wannan abubuwa ba.
To ana fata shi kusan gaskiya mu a Najeriya na kusan akwai ɓangare a Najeriya a cikin mahautan wanda suka fi amfani da fata.
Yanzu kamar kai kudu maso yammacin Najeriya.
Kuma Kaga ana ganda da ita.
Eh, ita ce kudu maso yammacin Najeriya, Yarbawa kenan, suna amfani da fatan sosai wajen ci, wajen yin ganda da suke da shi. Saboda haka shi yasa zaka ga wani lokaci zaka irin dabbobin da ake kai musu, don domin ita saniya tana alaka da yanayin girman dabba, yanayin kyan fatanta. Saboda haka su suna amfani da waɗannan fatan ta ɓangaren su. Saboda haka mu mun fi ganin cewa fatan saniya a Najeriya mafi yawa an fi amfani da shi wajen ci. Ana yin tawa, akwai da suke amfani da shi wajen sarrafa shi wajen wasu abubuwa daban, takalma da kawo su, amma kashi kusan 80 na fatan a Najeriya kusan an fi amfani da shi wajen a ci fatan. Sannan wasu dabbobi da yake Allah mana yawaitar dabbobi a Najeriya, muna dabbobi da dama waɗanda ake amfani da fatan su wajen yin jakankuna, takalma, wasu abubuwa haka. So amma da yake maganan fawa muke yi, akan saniya ake magana, shi fata na saniya fi karkata ta ɓangaren kudancin Najeriya, suna amfani da shi sosai fiye da arewacin Najeriya. Ana yin a arewacin Najeriya amma bai kai ɓangaren su ba. Sannan kuma shi naman, kamar da yake gaya maka, kaga yanzu a tashi wannan fatan da naman, akwai yanda ake misali matsalolin da suke samu wanda gwamnati bata shigo ta taimake su ba. Koman su idan ya ɗau zuwa yamma yana lalacewa, yana samun matsala. Ita naman yanzu haka akwai wanda naman ya kwana ba zai ci ba, ba zai siya ba. Saboda haka kamar da muke magana akan maganan kayan marmari a kwanakin baya, ya kamata a ce duk wasu manyan kasuwanni na Najeriya, inda kasuwa yake, inda masu nama suke, ya kamata ita hukumar kasuwan fawa ko mahauta, ya kamata idan gwamnati ba su musu ba, su dinga yin ƙoƙari ana yin manya-manyan freezozi, deep freezer, wa'inda ya wadata, ba wai kananu wanda zaka ga an kai naman ma amma still an fito da shi da safe yana wari ko kuma mutane sa ba za su ba. Ya muto cewa akwai wani haɗin kai da aka samu wanda mahauta suke samu, wanda kowane jiha su samu waje na sanyaya nama, wanda daga lokacin da nama ya kai wani lokaci zuwa yamma, madadin a ce mutum ya siyo nama ya kawo kan teburinsa bai siyar ba, yamma ya yi ya asara kuma bashi ya ɗori a kansa. Ita dama matsalar wannan fawan, matsalar da yake damun mu ƙananun yan mahautan shine bashi da yake hawa kansu. Zaka ga ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ne mahauci, sai ka ji an ce ana bin shi miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, ka rasa ina kuɗin, shi kansa bai san ina kuɗin yake ba saboda irin wannan asara. Wani zai siyo naman, ya zo ya siyo kilo 2, 3 ne, ya gasa balangu ba a siyar ba, shi ma ya zama asara, kuɗi bashi, wancan ya riga ya karɓo bashi ne a kansa. To saboda haka idan gwamnati ta shigo cikin harkar, ya zama cewa ta taimaka wa ainihin Fulani ta inda ake samo dabbobin, Fulani mahautan suna samun naman cikin sauƙi, sannan kuma a sayarwa masu sayarwa ɗaɗɗaya shi ma cikin sauƙi. To da a samu yawaitan kwastoma masu amfani da nama, sannan kuma ya zama an zamanantar da shi kamar da muka yi magana akan kayan marmari na a
To idan muka duba magana, mun ga yadda ka yi mana bayani musamman akan sana'ar ta fawa, kuma na san duk inda wani mahauci yake, tabbas kamar ka so sa mishi inda ke mishi ƙaiƙayi ne, saboda lamari ne da kowa kan yi kuka da sana'a cewa akwai bashi da asara a cikinta sosai, duk da cewa yadda dabbobin suke ƙara kuɗi kuma ma ba a cika samun su ba kamar yadda aka saba da, saboda yanayi irin na tsaro da ake fama da shi. To mu duba matsalar da ake samu ta koma baya da kuma asara da 'yan kasuwa ke ci gaba da tafkawa, musamman idan muka duba faɗin ƙasar nan ma gaba ɗaya kowa na kuka da asara da ake ta yi, amma idan muka duba yankin arewacin Najeriya abin ya fi kamari. Idan ka duba yadda mutane da dama ke ci gaba da, wasu ma yanzu sana'ar ma ta gagara, wani kuma yana da kayan a ƙasa ba dai masu saya, ko kuma ce ba kuɗin da za a siya. Me za ka iya cewa game da wannan, musamman wannan hali da kowane ɗan Najeriya yake kuka da shi a daidai wannan lokaci?
To gaskiya ba su gaskiya wannan hali sai dai mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan albu ya riga da ya mutane sun shiga halin haulayi, kasuwa ya gurgunce. Gaskiya a tarihin kasuwar Najeriya ba a taɓa samun lokacin da kasuwa karye, 'yan kasuwa ƙananu da manya suka karye irin wannan ba. Babu wani lokacin da a Najeriya za a iya fitowa a ce maka ana zaune lafiya, ba wani rikici ake ba, a ce ɗan kasuwa ya fito ya kasa kaya, ba mai sari, ba mai siyan ɗaɗɗaya, mai siyan ɗaɗɗaya ba mai zuwa mai siya, babu kuɗi, kuɗin da za a siya abin ma babu. Shi kansa ɗan kasuwan na neman abin da ya siye shi, ya siya a ₦100, yana neman sayar da shi a ₦50, babu mai siyan abu. Kayayyaki kasuwa ya koma kasuwa ne irin na irin kamar kasuwan da yaƙi ya ci su. Abin da ya ce kamar yaƙi ya ci su shine za a kasa kaya, babu mai siya. Cikin kayayyakin na sai matsalar da ake samu, akwai wanda suka siyo kayayyaki mai lalacewa wanda suna da wa'adi.
Wa'adinsa kuma akwai kayayyakin nan za a siye su na ɗan ƙanƙanin kwanaki, to mai siya babu. Saboda haka kai da ka siyo kayi asara. Saboda haka asara ya riga hau mutane da dama sun kakkarye. Saboda haka kuma kaga a wannan matsalar da ake ciki ya kai ga wasu daga cikin ɓangaren Najeriya wanda suke ganin kan cewa su kuɗin Najeriya ma tun da ya zama musu wahala, gara ma su haɗa kai da ƙasashen da suke kusa su, misali kamar Nijar, jihohin da suke Sokoto, Illela haka. Sai ka je ga ɗan Najeriya ne wanda yake da kuɗinsa da yake da daraja ya koma karɓan sefa, yana harka da sefa, yana ganin cewa sefan ta fi masa tasiri. Harkokin da ake yi ta can da su yi da naira gara ma su yi da sefa, wanda kuma kamar abin kunya ne wa ƙasa irin namu na Najeriya wanda muke alfahari mu ne da Giant of Africa, mu ne ƙasa mafi girma a Afirka, a ce yau kuma 'yan ƙasa suna kasuwanci da kuɗin wata ƙasa kuma suna cikin ƙasa Najeriya, wanda ya kamata ya zama abin kunya wanda za a rubuta a tarihin Najeriya kan cewa wannan abu da aka yi, gwamnati ya kamata ta koma ta yi tunanin cewa ta yi
Musamman kamar ƙasa irin Nijar ma da suke koyi da mu, suna ganin cewa mu muna gaban su.
To Da su. To sai gashi na yau kuma da kuɗin su ake amfani. Saboda haka 'yan kasuwa suna cikin wani hali, musamman kaga kamar ka ɗauko arewacin Najeriya, kasuwa ce ake yi yau muna Laraba, in ka je jihohi za ka samu akwai kasuwannin ƙauye da ake ce. Kasuwannin kuma ba su dai ake yi, kai ma kamar abin da ka sani ne, ban gishiri ne in baka manda, kawo kuɗi ka siya kaya ka koma. Babu maganar wani transfer, babu maganar wani POS, babu wani ma bai POS ma wani bai harka da ita, balle maganar transfer. Saboda haka Wani ba da account.
Wani ma baya da account.
Kuɗi ne zaka ga an kawo su a buhu, a buhuna ma ba buhu ba, an kawo su a sayi dabbobi a koma a sai abubuwa a ci a kowa yana nan ba na gishirin ba kamar nan da haka kuma aka ciyar da Najeriya gaba, tunda a wannan wajen duk local government da ake kasuwa akwai haraji, akwai abubuwa wanda take fita da gwamnatin local government zuwa jiha tana amfanuwa da wa'annan mutane. Sai zamanto cewa mutum zai zo kasuwa ba mai siyan kaya, ba mai siyarwa. Masu ƙananun abinci, masu sayar da abinci, ya zamanto cewa bashi tun suna ba da bashi masu in ka je kasuwanni akwai masu dafa abinci na kuɗi wanda ya siya abinci, to babu su ma. Mata da dama sun daina yin abinci, wanda kuma abincin nan shi suke rayuwa da 'ya'yansu, yake taimaka musu. Wasu matan ma ba su da mazajen sun rasu, wannan kasuwan da suke shi yake taimaka su. Sannan in ka je kasuwanni nan, misali kamar a Abuja yanzu haka, zaka ga kasuwannin nan akwai mata 'yan kudu, akwai 'yan arewa, suna sayar da kayan abinci, suna sayar da kayan miya. Suna wa'annan mata sun shiga wani hali wanda ya zama abin tashin hankali. Kasuwan bai yiwa. Yau Laraba ɗin nan ka je Yanya nan a Abuja, akwai kasuwan da yake ci yau Yanya, wanda uwar haka ya kamata a ce da safe zaka ga kasuwa ya cika, harkoki na tafiya, yanzu babu mai zuwa siya. Haka za su kasa kaya, haka za su zo, sai ana neman kuɗin da za a tafi, za a koma gida shi, kuɗin abinci babu, kuɗin kasuwa babu. Saboda haka wannan hali da 'yan kasuwa suka shiga a Najeriya, ya kamata hukumomin da suke kula da harkan kasuwa da kuma ita kanta gwamnatin Najeriya ta gane cewa wannan yanayi da aka shiga ya jefa al'umman ƙasar na cikin wani yanayi mai munin gaske. Ya kai ga matsalan farko, ɗan Najeriya yana hudda da kuɗin wata ƙasa. Ya kai da na biyu, ɗan Najeriya yana zuwa ya kasa kaya, ba mai siya ba mai siyarwa, mai siyarwa zai kasa ba mai siya. Haka kuma ɗan Najeriya zai zo kasa kaya, ga kayan kuɗi a gaban shi, sai dai shi kansa na neman abin da zai ci. Ɗan Najeriya zai zo ya siyo kaya, yana ji yana gani zai asaran kuɗin da ya siyo kayan ma ba zai samu ba balle riba, saboda a halin da aka shiga ya siyo domin masu siya siya. Yanzu ka je ka siyo ayaba, ka siyo kankana, ka siyo abarba, ba a siya ba, sai dai ka je ka zubar da shi. Aka siyo nama, aka yanka dabba, wa zai zo su ba a zo an siya ba, shikenan ya zama asara. Sannan kuma akwai abubuwa na sha, yanzu masu sayar da yogurt su abubuwa na duna ta lalacewa na kumbura. Sannan wanda suke sayar da kayan dafaffen abinci, mata sun dafa abinci sun kawo, ba mai za asara suke ta yi. Saboda haka wannan yanayi ya taɓa wani, ya taɓa wani, ya taɓa wancan, ya taɓa wannan, ya taɓa kowa a ƙasa. Babu kudu maso kudu, babu kudu maso gabashi, babu kudu maso yammaci, babu arewa maso gabashi, babu arewa maso yammaci, babu arewa maso tsakiya. Dukkan wannan damuwan ya riga ya tattaru, ya haɗa kowa, ya shiga wani irin yanayi.
Kuma ya ƙi ci ya
Ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To saboda haka mu muna tunani ya kamata, tun da ƙasa ce irin Najeriya wanda muke da shugabanci muke ingantacce, muke ganin muna da shugabanci mai kyau, wanda kuma ana shugabanci ne domin al'umman ƙasa. Duk ci gaban da ake, duk wani shugaban da zama shugaban ƙasa ko gwamna ko wani minista ko kuma wa zaka zama, kana yi domin al'umman ƙasan ne. Yau in aka ce babu wannan al'umman, wa zaka shugabanta? Babu wanda zaka shugabanta. Sannan wa'innan ƙananun 'yan kasuwa da kasuwan da ake ganin nan su suke daga kowane ƙasa a duniya. Kwanan nan muka tattauna da kai taron da shugaban ƙasar Amerika ya kirawo ƙasashen Afirka, kusan ƙasar shugaban ƙasa wajen 50 da Ya tara su domin haɓaka kasuwanci tsakanin shi da wannan. Inda kasuwa ba ta da muhimmanci kuma babu ci gaba a harkar kasuwa, shugaban ƙasa Amerika zai tara mutane ne domin samun ci gaban kasuwa? To ya za a yi muku da muke da kasuwa ake samun ci gaba? Kowane angle na Najeriya akwai kasuwanci. In ka je ɓangaren Ibo, ɓangaren Yoruba, ɓangaren ga Hausa, kowanne akwai access da kaya ke shigowa. Za a ɗauko manja ta nan a zo da shi, za a ɗauko goro da kwakwa a zo da shi, za ka ga doya, za ka ga shinkafa, za ka ga wake, duk a Najeriya ake producing nasu. Sannan kuma 'yan kasuwan nan mata da maza suke marketing ɗin nan. Fawa da muke tattauna yanzu, in ka je ƙasashen Yarbawa, mata ke zama a teburi suke yanka nama, suke fawa, suke harkokin naman nan. Yau ku da shi suke rayuwarsu ci gaba da mafi yawa, saboda 'yan Najeriya ke ganin nan, mafi yawa 'yan Najeriya cikin Najeriya na kashi kusan 70 na Najeriya ba su depend a gwamnatin Najeriya ba. Kasuwanci suka da depending da harkokinsu. To an dakushe wanda bai da albashi, wanda shi dama da wannan duk hudodin da ake da harkar kasuwar nan yake.
To wanda sai kullum sai sun fita ma su samu na abinci.
Na abinci. To kaga yanzu an shiga wani yanayi wanda kamar da muka fara farko shine sai dai a ce an shiga wani hali na qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma ita gwamnati mun gagara gane suna jin wannan koke-koken ko suna ba su san abubuwan da halin da mutane suke ko ba san halin rubtawa da harkar kasuwa ya koma ba. Shin kuma ya dace a ƙasa irin Najeriya ce ɗan Najeriya na karɓar wani kuɗin wata ƙasa yana harkar kasuwa a cikin Najeriya da ishi? Kuma ya yi hakan ne domin gazawan Najeriya ne, ba wai a'a ya yi shi kuɗin Najeriya ya wadata. Misali kamar a ce ana a cikin Najeriya akwai euro, akwai pounds, akwai dollar, akwai wani ba wannan na jin daɗi kenan. Amma yanzu kuɗin da saifan da 'yan mutanen yankin Sokoto zuwa isu Ilela, a Ilela suke yi ɗin nan, zaka ga suna yi ne na wahala saboda babu naira. Ba a taɓa wayan gari a Najeriya aka samu lokacin da a ce wai nairan kashewa ya fi ƙarfin 'yan Najeriya ba. Saboda haka harkar kasuwa fa ta samu matsala. Sannan kafin a farfado daga waina, saboda wasu sun riga sun kare kenan, ƙananun 'yan kasuwa wanda suke harkoki yanzu kan sun riga sun kare, sai dai neman Allah dai ya taimake su, Allah ya taimaka daga lokacin da harkoki suka harkan ya warware. Sannan kuma a zo ana maganan bashi ya biyo su, don abin da zai biyo bayan yanzu wani ba zai yadda ya asara ba. Ya baka kaya already, kun riga kun yi lissafin kaya, sannan kuma asara ta shigo ba a hannun shi ba ne. Saboda haka za ana faman ƙararraki zuwa police station, zuwa kotu, wanda kuma a lokacin babu wanda zai shigo ya taimaka ma ƙaramin dan kasuwa ko dan kasuwa. An riga an jefa su cikin wani hali, sannan kuma za a tafi a ba su cikin wannan damuwa. Saboda haka kiran da muke yi shine ya kamata dogon baccin da hukumomi a ƙasar nan suka yi akan harkan kasuwa da suka gani abu ya nemi lalacewa, babu wanda yi maganan kan cewa ya za a yi a samu sauƙi akan al'amarin da ake yi. To saboda haka muna ganin cewa ya kamata su farka daga dogon baccin da suka yi domin amfanin 'yan ƙasa. Ba a mulki sai da al'umman ƙasa, ba a samun ci gaba sai da al'umman ƙasa. Harkar kasuwanci ita take daga darajar komai a duniya. Dan gari ya waye yanzu duk ƙasashen duniya akwai ɓangaren kasuwanci da ake duba cewa me kasuwa ta kawo, wani koma baya aka samu. Saboda haka bai kamata a ƙasa irin Najeriya da wanda kasuwa wanda in ka shiga kamar irin jihar Kano, inda in ka shiga zaka kamar ita kaɗai take kasuwanci a Najeriya ba, a ce kuma irin wa'annan jihohin jama'an kasuwan suna kokawa suna cewa babu kasuwa, babu harkar kasuwa.
Akwai maganar da ta ce wato gwamnatin jihar Kano ma ta kai ƙara na nuna rashin jin daɗinta da ma rashin gamsuwar akan wannan magana ta canjin kuɗi da aka yi kai tsaye. Me gaskiya wannan magana?
Eh to gaskiya gwamnatin jihar Kano sun kai karan gwamnatin Najeriya ko da babban bankin tarayya ne, wanda a yau Laraba in ban manta ba, a yau lauyansu da nake ji a kan cewa yau ne za a shiga kotu nasu, sun yi kara akan cewa al'umman jihar su kusan miliyan 20 da ɗigo sun shiga halin haula'i saboda wahalan wannan kuɗi da aka shiga harkokin kasuwa, a ta ɗan dako sun rasa abin da za su wai. Sannan kuma sun korafi akan yanayin tsarin yadda gwamnati ta yi wajen gudanar da wannan canjin kuɗi. Akwai dokokin da wanda bata bi hanyar da ya dace ba wajen yin abu. Na jin shine ainihin taken karan nasu kenan da suka yi. Wannan kaga kamar jiha irin na Kano, wanda cibiya ce ta kasuwanci na Najeriya, in har ka ji gwamnatin jihar ta fito tana kokawa kan cewa al'umman kasuwanci fa zai samu koma baya a jihar Kano. To saboda haka wanda ya san Kano yanzu, ka je Singa, ka je Kwari, ka je wa'innan kasuwanni, dole ne zaka ga kamar duk Afirka babu kasuwanni irin wa'innan abubuwa. Sannan a ce mutanen da suke zaune a wajen suna ba da notice na karɓan kuɗi ko kuma kasuwa ya zauna can, ai kaga Najeriya ta samu koma baya.
Dole ne gwamnonin da suke wa'annan jihohin hankalin su ya tashi, saboda revenue din su ma, harajin da suke samu, ana samu daga jikin wa'annan 'yan kasuwa. Sannan kuma 'yan kasuwan suna nan suna ta koke-koke a cikin jihar kan cewa ga matsaloli da yake faruwa. Kaga kuwa don mutanen gwamnonin wajen sun koka, dole ne ya kamata a dubi irin koken da suka kawo domin kada kasuwancin su ya lalace, kasuwancin jihar ya lalace, sannan al'ummar su kasu shiga halin haula. Ina ganin wannan shine dalilin da yasa wannan gwamnatin jihar Kano ita ma ta bi sahun wa'inda suka kai kara kotu, ita ma ta kai karan.
To masu kallo, kar ku sha'afa, kuna cikin shirin ne na kasuwancin mu a yau, kuma kuna jin yadda tattaunawa mu take kasancewa da shi kansa Comrade Sa'id Sambo Kaftan, inda muka fara magana akan sana'ar fawa har muka kai wato irin matsaloli na koma baya da 'yan ƙasa ke ci gaba da fuskanta da ma tafka asara iri-iri da suke ta yi, musamman idan muka duba tun daga lokacin da aka fara wannan magana ta canjin kuɗi. Hakan ya sa kowane ɗan kasuwa ke ci gaba da koka, wanda za ka ga wani ma sai dai idan ya kasa kayan ya kwashe da yamma ba tare da gashi mutane na buƙata kuma ba kuɗi a hannun al'umma. Kuma za ga cewa wasu da dama yanzu ba sa ma yadda ka musu transfer, saboda ganin cewa ita kanta network ɗin ma wato da ake a tura kuɗin ta banki da ita babu tsayayyen network kamar yadda ya kamata, wanda wannan lamari ya hargitsa kowa. Ba ma wasu za ga cewa ba ma maganar zaɓe suke yi ba, wasu kuma suna nan talakawa ne, ko da yaushe sai sun fita ne za su je su samu wanda za su ci na wannan rana, wanda ana ganin cewa wannan lokaci da yana ɗaya daga cikin lokacin da 'yan ƙasa ba za su taɓa mantawa da shi ba, saboda ganin cewa an yi musu abun kai tsaye ba tare da wato kamar yadda aka yi canji na kwanakin baya, wanda tsoffin kuɗin suna tafiya ba sa dawowa, an suka shiga banki ba sa dawowa, wanda har ila zuwa yau akwai kuɗin muna ganin su kuma ana ci gaba da karɓa. Balantana wani lokaci an ce an dakatar da abin kai tsaye. To da fatan dai wato masu ruwa da tsaki musamman za su yi duba da idan rahama kuma su ga abin da ya kamata, musamman domin 'yan ƙasa su ci gaba da walwala da ma samun fita filin zaɓe kamar yadda ya kamata, saboda ganin cewa sai fa mutum ya ci ya ƙoshi ne ko kuma yana cikin kwanciyar hankali har zai yi tunanin zuwa ya aiwatar da wani abu. Kuma da fatan kamar yadda na gaya muku za a duba wannan lamari da idan nasara. Masu kallo, a daidai wannan lokaci ina ga za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma daga hutun, wato shirin na kasuwancin mu a yau zai dora daga inda muka tsaya. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwancin mu a yau. Kun dai ji yadda tattauna mu take kasancewa da shi kansa Comrade Sa'id Sambo Kaftan. Kamar barka da dawowa cikin shirin. To kaji yadda muka tattauna da dama, to yanzu ina ga lokacin za mu duba ita kanta maganar kuɗin ma. Idan muka duba wannan magana ta kuɗi, za ga cewa babban magana ce, ita ce ma magana ta farko da kowa ke kuka da ita. Kuma yanzu idan muka duba lamarin da muke ciki, sabbin kuɗin babu su, tsoffin kuɗin babu su. To mu da ɓangaren maganan ma, kamar yadda suka ce ana son a koma tsarin tura min tura maka ta banki. To a babu tsayayyen network ma, wanda idan muka duba ranar Talata an yi ta kuka da rashin network, wanda mutane da dama, wato ranar 14 ga wannan wata kenan, an yi ta kuka da rashin network, wanda har yanzu a ga wasu ba sa ma yadda ka tura musu kuɗi ta banki, transfer ɗin, kana son ka yi cinikayya. Wannan lamari, ya kake ganin wannan lamari, musamman idan muka ci gaba da tafiya cikin wannan hali da ake ciki har zuwa sabon wata? Ba ganin cewa wannan abin kan iya tunzura wasu 'yan ƙasa a fara abin da ma bai kamata ba, ganin cewa a fara sata abinci ko wasu abubuwa, saboda abin yana nema ya wuce tunanin mutane? Kana son ka tura kuɗin ma sai ka tura ki shiga, wasu ma ba sa yarda ka tura musu. Abin da ya riga da ya rikice, wanda ni kaina abin ma ya riga da ya cika min kai. Me za ka iya cewa?
Gaskiya ba sai gaskiya, 'yan Najeriya ba za su manta da 2023 ɗin nan ba. Gaskiya gaskiya, babu ɗan boko, babu wanda bai boko ba, babu ɗan kasuwa, ba mai sana'a. Gaskiya mutane sun shiga wani yanayi. Transfer, ba mu kowa ke receiving transfer a Najeriya ba.
14 ga wata, a ranar da 14 ga watan Talata Jiya kenan.
Talata kenan, ranar Valentine kenan.
Gaskiya mutane sun samu shortage of network, babu ma network ɗin. Ba za ka duba transfer ba zai yiwu ba ɗaya, kiran waya ba zai yiwu ba, social network ɗin ba zai yiwu ba. To a irin wannan yanayi shine ake tunanin dama network ɗin bai ma isa ƙasan ba, inda a Abuja kenan ma ba. Ina wanda yake ƙauye, wanda ma babu bankunan, babu network ɗin, kuma ake ce tura mu in tura maka. To yanzu mutanen Najeriya ba su yarda da maganan tura mu in tura maka ba. Wannan matsalar yana faruwa in ka je transport sector yanzu, inda ake ma a harkokin sufuri, A nan rikicin yake yanzu.
Sufuri.
Mutane tafiye-tafiye ya gagara yanzu. Direbobi ba sa yarda da maganar receiving wajen transfer yanzu, ba su yarda da shi ba. Idan ka ce za ka hau mota ka yi transfer wa direba, zai ce sai ya kai 24 hours ya ga kuɗin shi tukunna. Haka tafi magana ba zai yi ba. Mutane suna zuwa su zo tasha sun zama liability a tasha, sun zama abin tausayi. Mutum zai sauka a mota bai da kuɗi, ya koma roƙo. Wallahi wallahi Albasi, kowa roƙo yake yanzu. Akwai mutumin da ina zaune jiya, very responsible, saboda mutum ne ka gan shi wallahi ya zo samu mutane sai ya ce dan Allah a siya mishi abinci.
Inna lillahi wa inna
Da kuɗi a kanunsa bai san inda zai ba, babu maganan cewa babu PSN ba ya samu ko nawa ne. Akwai yarinyar da ta yadda a cire a 5,000 ne, ta ce a cire mata 2,000 a ciki. Babu. Mutane sun koma kuɗin Najeriya kuma koma kamar smuggling ake yanzu. Kafin ka ga mutum ka gan shi da sabon kuɗi kamar ya kamu kamar pound sterling ya samu, da ƙyar mutane suke. Saboda haka gaskiya wannan yanayi zai jefa mutane cikin halin haulayi, maganan sata, maganan ƙwace, maganan rashin, maganan fusata. Idan ka duba kamar a Akure kusan jiya ne ko shekaran jiya ne, mutane sun fusata sun je sun doshi babban banki na can jihar su. To kaga ire-iren irin waɗannan abun, matsaloli na samun mutane waɗanda kuɗi ne na nan Najeriya, wanda kuma hukumomin da hakkin naira ta audan suna kallon wannan matsalar na faruwa.
Akwai bankin da aka ce a jihar Lagos ma an kama kuɗaɗen da suka kai wajen miliyan 20 da wani abu na sabbin kuɗin da aka ɓoye, an ƙi fitan da al'umma, kuma ana ci gaba da fama ana cewa ba kuɗin.
To amma sai idan aka kama banki, EFCC ne ina jin sun kama wasu shugabannin manajojin banki, ai an san ta inda gizo yake saƙa, su waye genesis na wannan matsalan, an riga an sani. Sannan idan aka duk inda kake ka taɓa ganin ƙasan da ba a yi hukunci? Ai duk ƙasan da ba a yi hukunci to ƙasan za ta karye ai. Yau mutanen ƙasan nan da ake ce ana sayar da kuɗi a cikin ƙasan nan, wallahi tallahi wani ba sayarwa ko me za a yi. Wa halin da mutane suke sha ya wuce wani, ba a ɗaukar hukunci. Yau an kama manajan banki, yau idan ka zuba yanzu misali daga nan, bankuna nawa suke nan access ɗin, bankuna nawa suke can, nawa aka zuba kuɗi bai wadaci mutane. Ya kamata idan aka kawo kuɗin nan 60 to 70%, muta kashi 50 zuwa 60 70 na al'umman wannan yankin su samu kuɗi. Ba zai yiwu a ce ga bankuna amma kashi 80 na al'umman wannan wajen ba su samun kuɗi ba. Kaga alama na nuna banki tana da matsala. Kuma in an kama ya kamata irin ƙasashen duniya da suke
Kamar bari mu je hutun rabin lokaci saboda ana ɗaga mu hannu. Idan kuma muka dawo, shirin na kasuwancin a yau zai ɗora. Masu kallo, a dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwancin mu a yau, kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da shi kansa Comrade kafin mu je hutun rabin lokaci saboda tangarɗa da aka samu. To kuma idan muka duba musamman a yanda muka yi magana akan wannan, yanzu kuma za mu duba maganar kuɗi, yanda ita ce kacokan matsalar da ta damu duka 'yan ƙasa, wanda kowa ke ta kuka da shi, sai dai lambar kuɗi kawai ake gani a cikin asusun ajiya, babu kuɗi a hannu. Kuma kana so ka yi sayayya ma, kamar yadda su gwamnati suka ce suna so a koma tsarin tura mun tura ma ta banki, to babu ma takamaiman wato ita kanta network ɗin yanzu. Ko kana son ka yi business ɗin ma ka tura ta banki, ba network. Idan muka duba ma ranar 14 ga wannan wata da ta gabata, rana ce wadda tana ɗaya daga cikin ranar da mutane suka sha wahala sosai, musamman a nan babban birnin tarayya Abuja.
Ba network, gashi mutane wasu ma ba sa ma yadda ka tura musu transfer din, saboda ko kayi sai yayi wasu kwanaki zuwa 4 kafin ma su shiga.
kafin nan
Wani za ka ga cewa baya sai ka tura ya ga an ƙara da maka da su cikin account ɗinka akan ba su shiga ba saboda matsalar network. Kamar idan muka duba wannan lamari, musamman tun daga farkon wannan wata har gashi ya fara zuwa ƙarshe, ya kake ganin wannan lamari idan muka kai shi har watan da za mu shiga wanda bayan zaɓe? Ya kake ganin wannan lamari ba zai iya haifar da matsala sosai ba, musamman ga 'yan ƙasa Najeriya, wanda mun ga wasu yanzu ma kana son ka ci abinci baka da kuɗi, sai dai ma ka ga wasu, kamar yadda kake gaya maka mu fara shirin, wani ya zo na roƙon ku da kuɗin shi Ya taimaka mai ya ci abinci.
Wallahi tallahi.
Ya kake ganin wannan lamari, musamman idan aka ci gaba da tafiya haka?
To gaskiya, kamar da muka faɗa ba, gaskiya 'yan Najeriya ba za su manta da wannan 2023 abin da ya faru ba. Sannan kuma Abuja kenan ba sai ake rasa network ran 14 ga watan biyu na wannan 2023, babu network, maganan tura mun tura ma ba babu. Sannan an kai matakin da ci gaba da ake nema a samu na shine na tura mun in tura maka. Mutane sun fara kin wannan tura mun in tura ma saboda babu inganci, babu tsayayyen network. To shin su masana kullum ba su abin da nake duba shine duk lokacin da ka ga masana sun yi abu, ana tunanin kamar taro ne masu ilimi ai. Taro ne ya kamata a ce na masu ilimi suka yi. Yanzu kamar babban banki da ta yi, akwai daraktoci da dama a CBN, akwai manya-manyan mutanen da suke da ruwa da tsaki akan wannan haka. Ai taro ne na masu ilimi suka yi cycle table, suka kewaye table suka yi magana. Kamata aka yi, ya kamata sakamakon da zai fito shine na ilimi ne zai fito. Duk wanda ya zo shigo cikin haka zai ga harka ce ta masu ilimi aka yi, kuma aka ta ilmantar da al'umma, aka samu nasara. To sai gashi babban bankin Najeriya ne ta yi abu, sai ake samun koma baya wanda zai jefa 'yan ƙasa cikin halin haulayi. 'Yan ƙasar Najeriya da ɗan boko da wanda ba ɗan boko ba ya koma roƙo. Hawan mota ya gagari mutane, makaranta ya gagari mutane, duk inda kake tsammani za a yi amfani da kuɗi, mutane suna cikin wani yanayi mara kyau yanzu. Wanda yake ganin cewa a tura mishi ma yanzu, ko ka tura wa mutum, musamman ɓangaren sufuri da yake yi maka, idan mutane suke tunanin zaɓen da ake tunanin ma ba zai yi ba inda aka tafi haka, saboda akwai wa'inda katunan su na zaɓe ba a nan ba, garurukan suke yake ba, sai sun hau mota sun tafi wani gida, wani gari kafin nan. Yanzu fa abu ba sai abin da aka koma shine an koma irin abin da aka yi tun muna yara, a samu kuɗi a sa envelope, a bawa waybill wa mota ya kai gari ma wani. Wallahi abin da ake kenan. To yau na kake ganin mutum yana ganin zai tafi gida ya je sha wahala ne ko ya tafi garin su kata, ai gara ka bai bare zaɓe ba. Saboda haka gaskiya ba amma shirya ma maganan zaɓe ba a Najeriya inda aka tafi da wannan abin da ake cikin yau zaɓe sauran kwana 10. Ana irin wannan abin, mutane a POS babu kuɗi. Idan ka je kana da 5,000 a POS wajen ciro kuɗi, sai dai ka samu naira 3,000 ko 3,500. Yanzu a Nasarawa State, wajen ɓangaren Maraba nan Keffi, nan Karu Local Government, wata mata take suke ake magana je aka je aka investigating, aka abu, aka bincika abu, aka samu mutum ne yake karɓar ₦1,000 ko na ₦300,000 yake karɓa. In ya karɓa ₦1,000 zai baka ₦700. A Najeriya ake irin wannan abubuwa. Wani irin hali mutane suke ciki? Sannan kuma wannan abu tashin hankali da ya zo shine idan ka duba kamar da muka magana a baya a Akure, abin da ya faru, mutane sun fara fusata, sun fara ganin cewa mutum yana ganin kuɗinsa ya zama rubutu kamar da ka faɗa. Transfer yanzu ka ba wani, wani sai ya ce maka sai ya kai 24 hours kuma na sufuri wanda suke hawa mota kafin ya yarda da shi. Sannan in aka yi transfer zai kwana 2, 3 ba a gani ba. To don Allah, a Abuja ko a cikin birane ake samun wannan matsala, ina ga ƙauyuka? Muna da local government 774 a Najeriya. Local government nawa ne ba su da banki ma, balle ma POS, balle network din? Kuma ana so a ce an shigo tsarin tura mun in tura. An yi wannan al'amari zai haifar da ɗa mai ido. To mu abin da muke gani shine halin da aka jefa 'yan Najeriya. Gaskiya 'yan Najeriya suna cikin wani hali na rikicewa. Mutane ciwo ya fara kama mutane. Idan ka je ka samu mutane sun yi tagumi, wasu sun shiga cikin wani yanayi. Mutum yana trekking daga kafa da kafa, zai taka da kafa da tafiyan kilomita 3, 4, 5, 6 da kafa saboda bai da kuɗi. Mutane sun je sun ci abinci ya zama rikici tsakaninsu da masu abinci. Tun da deadline yau ne aka ce za a koma kotu, hukumar babban banki ta ce a ci gaba da karɓan kuɗi zuwa ran da a koma kotu. Bankuna sun daina karɓan kuɗi tun shekaran jiya, gidajen mai sun daina karɓan kuɗi, ka je shan mai babu, gidan mai ta ƙi karɓan kuɗi, banki sun ba da umarni kada a karɓi kuɗi tun kusan kwana 2 yanzu. To fi sabilillah, irin ƙasa irin Najeriya an ce an je kotu, Ba kuma koma kotu, yau ake koma kotun nan, kusan kwana 2 an sake ɗaukan wani doka an sake bawa. To wanne ne ɗan Najeriya zai yarda da shi? Dokan kotu ne ko kuma dokan CBN da a yarda da shi? Muna ƙasa irin na Najeriya wanda ya kamata shugaba ɗaya ya fito yi magana. Wannan abu bai yi ba. Mutane sun jefa, an jefa mutane cikin halin ha'ula'i, babu yaro ba babba. Ka dawo disabled, mutanen da ba sa suke masu neman buƙata ta musamman, makafi, guragu, su waye, yanzu kowa su dama sai masu kuɗi, sai an samu a ba su. An waye gari ba sa samu abin da su ƴaƴansu, maganar makaranta babu. Duk wani abin da ake yi domin dama sai masu dama dama sun samu sannan su ba su. To su na ɗin ma suna kuka, balle kuma kai disable wanda misali mai neman buƙata ta musamman, su ba sa ya za su yi da rayuwarsu? To saboda haka akwai wanda yake makaho ma ya je layi wannan biyo layin banki tun safe, makaho wanda baya gani, ya yi magana a dube shi, makaho ne shi baya gani, amma ba consider nashi ba, ba a taimake shi ba.
Jiya na ga wani bidiyo, wani a jihar can yankin Yarbawa nan ne, tsoho ne gashi yana da matsala a kafar shi, yana riƙe da crutches, wato sandan nan. Kuka yake, 2,000 ne a cikin account ɗin shi, kuka yake a cire mai 2,000 a taimaka a bashi ya sha magani, ya je ya sai magani. Yan bankin sai dai suke bashi haƙuri, wanda suna nuna ce mai ma kamar babu kuɗin. Wanda wannan bidiyo duk wanda ya kalle shi dole ne ya tausaya ma wannan bawan Allah, saboda yana da 2,000 kuma magani yake so ya saya. Da ka gan shi ka ga buƙaci ne, kuma yana ta kuka gashi ba kuɗin. Haka dai har bidiyon ya ƙare ban ga inda aka bashi kuɗi ba. Wannan lamari musamman lamari ne da ya kamata a yi duba da idon rahama. A yi duba da idon, saboda lamari ne da in ba dan Najeriya ƙasa ce da kowane a ɗan ƙasa yana son wato ci gaban ƙasa da ma kwanciyar hankali.
take son
In a wata ƙasar ne, na san da cewa irin wannan lamarin yanzu tuni da an kai wani mataki wanda da an kai ga matsaya, saboda muna ganin abin da bai kai ya kawo ma sauran ƙasashe ba ga sun fusata, an fita ana dukkan ma'aikata ma za a rufe a daina zuwa aiki har sai an kai ga wato matsaya da za a kawo mutane sauƙi. Wannan lamari musamman me gwamnati ya kamata ta yi, musamman saboda su kansa 'yan ƙasa su san cewa tabbas wannan gwamnatin da suka zaɓa tana yi da su, sun zaɓi abu mafi alkhairi ne, ba abin da zai sha wahala ba, saboda ana ganin cewa duk wani ɗan ƙasa Najeriya, musamman 'yan kasuwa, ba su taɓa fuskanta irin wannan matsala ba tun da aka kafa wannan ƙasa Najeriya.
To gaskiya abin da ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi shine, kamar yadda masana suke ta magana, kuma kamar yadda muka ga ya dace a ce gwamnatin Najeriya ta yi, ita gwamnatin Najeriya ta gane kan cewa shi duk ƙasa, duk wanda aka ɗaura shi a kujera daga shugaban ƙasa zuwa ƙasa, an ajiye ku ne ku bauta wa al'umman wannan ƙasan, ko a Europe ne, ko a America, ko a Asia, ko a Africa, ko a ina ne ma. Sunanka shugaba ne, amma ka bauta wa mutanen a wannan ƙasan. Su gane kan cewa duk wani mulkin da ake yi ana yi domin mutanen ƙasa ne. To mutanen ƙasa suna shan wahala. Sannan kuma mafita shine dole ne idan abin da aka shirya, dole akwai plan A, B, C, D har Z ma. Yau wannan plan ɗin da aka kawo, Babban Bankin Najeriya ta kawo domin tana ganin cigaba za a kawo, sai aka zo aka samu rashin nasara akan wannan plan ɗin. Me ya kamata a yi? Sai a duba da next plan ɗin, me ya kamata a yi domin a samu sauƙi. Muna fama, akwai angles ɗin da suke fama da insecurity a Najeriya dama tun daga 2009 zuwa yau, shekara kusan 14 dama wasu suna fama da insecurity, babu kwanciyar hankali, babu abinci, babu waye. Sannan kuma an zo ga wannan problem ya zo ya wannan. To the next alternative da ya kamata, wani ɓangare da ya duba kuma wani mafita za a duba, ya kamata gwamnati ta duba. Muna da yawan ɗumbin matasa a Najeriya waɗanda dama suna zaune ba su aikin yi, wanda ɗan sana'o'in hannun nan da ɗan wannan kasuwanci yake kullum yake ɗan kwantar musu da hankali. Sai ga shi yanzu kuma abin ya sake zuwa ya frustrate nasu, ya tara musu da hankali. Kuma gashi muna dosan ga abu, ga rashin tsaro, ga zaɓe, ga matsaloli iri da kala wanda ake gani. To ya kamata gwamnati ta yi domin ta kwantar da hankalin matasan Najeriya maza da mata, ta fito da wani abu. Idan tsohon kuɗin nan, sabon kuɗin nan ba zai wadata ba, a ci gaba da fitowa da tsohon kuɗin na a yi amfani da shi, a haɗa da tsoho da sabo ana amfani da shi har a samu a buga sabon kuɗin. Ana janye tsoho a hankali a hankali, sabon yana wadata a cikin gari kenan, sai kaga an zauna lafiya. Amma idan aka tirsasa cewa lalle sai an yi amfani da sabon kuɗi kuma babu sabon kuɗin, to gaskiya alamu na nuna cewa tun da kaga wasu suna tara bankuna, suna wasu abubuwa, da a tunzara mutane. Mu kuma a ƙasa irin namu na Najeriya, wanda bamu da wata ƙasa da tafi Najeriya, wanda muke son ci gaban ƙasar Najeriya, kuma mun tabbatar ɗan Najeriya suna son Najeriya.
Ba mu son abin da zai samu Najeriya. To ya kamata a ce gwamnati ta yi wannan tunanin kamar da muke muwa, tunda masana ne. Duk inda kaga an ce gwamnati ne, to gwamnati abu ne wanda take son ci gaban al'ummanta. Idan akwai waɗanda suke ɓata wannan al'amarin, ya kamata gwamnati ta duba ta ga su waye suke wannan abu, saboda gwamnati kan iya shirya abu mai kyau, amma akwai masu ɓata. Yanzu kan misali CBN da suka kawo wannan program ɗin, sun kawo program ɗin nan, amma kuma ai kaga manajojin banki suna bada problem. Menene zai hana ba za a fito a hukunta su a daidai lokacin da ya dace 'yan ƙasa su gani ba? Babu maganin wai na kawo ka ko an san ko kana da wani ubangida a wannan. Idan mutum ya cutar da al'umma, yanzu wannan abun an cutar millions of Nigerians ne.
Akwai magana ta jihar Kaduna wanda gwamnan ya ce sunan da shekara 4 ma za a ci gaba da karɓar tsaffin kuɗi. Haka zalika a jihar Zamfara ma an ce duk wanda aka kama yana ma cewa ba zai anshi tsaffin kuɗi ba, za a hukunta shi. To wannan yana nuna cewa su kowane gwamna yana da dama da zai iya aiwatar da dokar shi ne a jihar shi, bancin dokar da wato shugaban kasa kuma ce kotu ta aiwatar a ƙasa.
To gaskiya ni abin da nake duba shine gaskiya. Gaskiya mun samu matsala a ƙasar nan. Menene matsalar da muka samu? Shine akwai rashin da'a da ya fito yanzu, kuma wanda bai kamata a ce gwamnatocin Najeriya irin wannan matsalar na fito a jiki ba, domin akwai matasa da suke tasowa, wasu suna jami'o'i, wasu sun gama, wasu ƙananun ma'aikata ne da su za su gaji ƙasar. Sai gashi suna ganin cewa umarni daban-daban yana fitowa ta kowane ɓangare. Umarnin ya kamata guda ɗaya ne zai fito, amma tun da kaga umarni na fitowa, wannan jihar ta ba da nata, wannan su je kotu, to kaga akwai rashin jituwa ko akwai rashin haɗin kai da aka samu, wanda yake nuna cewa akwai matsala a cikin ƙasa, wanda muke fatan da gwamnoni da shugaban ƙasa da duk wanda suka dace ya kamata su haɗa kai su gyara wannan matsala, domin kada matasan da za su taso a ƙasan su gaji irin wannan matsalan da ake fama da shi, kuma ya zama cewa ƙasan ta gurgunce. Dan domin dole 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 duk gwamnoni da shugaban ƙasa da ministoci da sanatoci da duk da suke ƙasan nan, dole sai san sauko ta rana, dole wasu ne za su hau wannan wajen. Saboda haka muna so a producing 'yan ƙasa na gari wanda za su ci gaba da riƙe Najeriya kuma su inganta ƙasa Najeriya, su taimaka ma Najeriya, wanda wannan shine burin 'yan ƙasan nan. Ba wai yau Zamfara State, Kaduna State, Kogi State, CBN, kotu saba doka, abin ya zama daban-daban ba. Ya kamata a ce duk wannan abin ya zo tsintsiya maɗaurin ki ya kamata ta zamo a ƙasar nan.
Ba a ganin cewa su suna haka ne saboda su sauƙaƙa ma 'yan jihar su?
Eh, to gaskiya gwamnoni kan
Wasu suna ganin cewa kamar tausayi ne irin nasu ma yasa suka ce a ci gaba da karɓa a ƙasa, ba wai an hana sabbin sun shigo sun shigo, amma ba su shigo ma ci gaba da ƙarfin tsofaffin, wanda talakawan yankin sun yi ji daɗi da irin wannan adalci da gwamnatin ta musu, wanda hakan yasa suke takoka. Ba a ganin cewa kamar wannan tausayawa ne da duba halin da ake cikin ƙasar ya kamar yasa suka yi haka?
Gaskiya tausayawa ne. Duk gwamnan da yi wannan maganan, gaskiya mu muna gani ya tausayawa 'yan jihar ne, domin gwamna shi ya san matsalar jihansa, shi ya san abin da yake faruwa a jihansa. Idan matsala ya faru, jihansa ne za ta fara kokawa, shi zai fara shan wahala kafin kowane. Saboda haka duk gwamnan da ya faɗi irin wannan magana, to wani wajen ba a ga laifinsa ba, domin 'yan ƙasar, 'yan jihansa su suke shan wahala, kuma shi ya fito da wani ɓangare ne wanda yake ganin cewa ba a musu adalci ba, ba a kyautata musu ba, ba a bi tsari ba, ba a bi abu mai kyau ba. Yau in kuɗi ya wadata, gwamna ba zai faɗi wannan maganan ba. Yau in kowa na samun kuɗi a jihar, ka taɓa ganin wani gwamna fito ya magana? Saboda haka sun fito, mun ga sun yi taro, ai suna akan ana kan tarurruka da gwamnoni da wasu shugaban ƙasa da wasu abubuwa. Ya kamata a ce wata matsaya ne ta fito, kar a koma kuma in ka ga wani ya koma yana bada doka a wani jihar, to ina ganin abin da aka tattauna bai gamsar da su ba. Saboda haka tausayin nan da ake magana, shi suna ganin gwamnoni suna tausaya al'umman jihohinsu ne yasa suka fito suke irin wa'annan maganganun kan cewa a ci gaba da karɓar kuɗin nan, wanda mu muke gani ko maganar muke da kai a baya, muna duba da'a, mu muna kallon abin da ake yi, kowa yana kallon abin da ake yi, ƙasashen duniya suna kallon abin da ake yi. Ya kamata a ce da'an nan da ake yi, menene da'an nan? Shine ana bin doka da da'a da doka, ana bin doka, sannan kuma zamo 'yan ƙasa na gari. Zamowa ɗan ƙasa na gari shine zai sa cewa a taimaki ƙasan. Kada fushi da fusata. Fusatan da gwamnoni suka yi shine al'ummar su sun shiga wani hali, dole kuma su tausayi ya shigo ciki. Ko mai yiwuwa sun kai kokensu, bukatunsu suna ganin kamar bai biya ba, ko kuma ba biya musu bukatunsu ba. Saboda haka muna ganin cewa lalle tausayin nan ya fi ƙarfi cikin wannan maganan da gwamnoni suke yi. To saboda haka ya kamata ita kuma babban banki ta duba kan cewa ita babban banki wa Najeriya take aiki, sannan kuma duk abin na amfani 'yan Najeriya ne, sannan kuma halin da 'yan Najeriya suka shiga dole ne gwamnoninsu su fusata akan wannan abu da yake faruwa.
Akwai 'yan ƙasa Ma.
Da su ma talakawan suna ci gaba da gallazawa mutane su ma, wanda su ma ya kamata a yi duba da cewa duka talaka da an taru an zama ɗaya ne. In gwamnati ta gallaza mu, ku talakawan da kuke da daman ku taimaka ma na wanda ba su kai, bai kamata a ce su ma suna tilasta mutane. Me za ka iya cewa game da irin wannan su?
To gaskiya 'yan ƙasa wa'inda suke gallaza mutane, kuma abin da muke gudu kenan, Abdulbasir. Ka duba ka ga yau wani ya ga manajan banki ya yi zalunci, ya ɓoye kuɗi. Mai POS ko wanda yake ba da canji, shi ma sai ga ce to ai wancan babban yayi, shi ma zai yi. Saboda haka ya kamata ƙananu 'yan ƙasa wanda suke gallaza wa mutanen cikin gida, idan muka ce a hukunta su, abu biyu ne zai faru, abu ba sai to wani za a ce ba musu adalci ba, sannan manyan suna yi, saboda ana ganin bankuna suna yi, kuma ta hanyar bankuna suke samu wannan abu. To amma abin da ya kamata a yi shine a wannan manajojin banki da inda matsala ya fito, ya kamata a hukunta wasu su gani. Idan aka hukunta wani, to ƙarami kuma shi ya san ta kansa za a dawo. Saboda haka su ma sai a hukunta su. Duk wani mai POS ko mai ba da kuɗi a karɓe, ba da karɓar 1,000, ba da 700, haka wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Mai cire 1,500 ko 2,000 akan 5,000, wannan ai sata ne ma. Saboda haka wayanda suke canja, wanda suka mai da kasuwanci akan harkar kuɗin nan, ya kamata a hukunta su, da ƙananu da manya. Ƙananun nan da suke cikin al'umma su suka fi ba da al'umma wahala, saboda su ne suke kutar da mutane, su ne talaka suke jikinsu, su ma talaka ne kuma ake tare, su suke gallaza wa mutane, suna cire almost 30 40% ko wani ma 50% yake cirewa akan kuɗi. So wani ko dan buƙatar sa biya, ya kan mutum ka cire 500 ka bashi, a 1,000 ka bashi 500, ka ɗauki 500. Saboda haka wannan abun zai haifar da ɗa mara ido a ƙasar nan, zai haifar.
To kuma ina ga saboda hali irin na lokaci, kana bayani na katse ka, duka duka a nan za mu dasa aya. To muna matuƙar godiya da ci gaba da kasancewa da mu don faɗakar da al'umma da ma sanar da su halin da ake ciki, musamman a ƙasa kan harkar da ta shafi kasuwanci. Kuma da fatan duk lokacin da muka buƙace ka, za ka dinga ba mu lokaci kamar yadda ka saba.
Insha Allah.
Muna godiya sosai. To masu kallo, duka duka iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na kasuwancin mu a yau. Kuma ni Abdulbasit Haruna da na shirya na gabatar, kuma a madadin bakon na, wato Comrade Sa'idu Sambo Kaftan, muke cewa a huta lafiya. Bi salam.